Dai yau yadda kuke gani, gani ga Malam Sultan wanda ya zo tun daga gida ya biya gidanmu, kuma ga shi har ya biyo mun zo ofis ɗina tare da shi don ya ga irin yadda nake gudanar da ayyukana da komai da komai. Gaskiya Sultan, muna godiya sosai saboda ganin ka a zahiri ya fi ganin ka a media, musamman yadda kake ƙoƙari wajen yaɗa wannan baiwar tawa a kafafen yaɗa labarai. Wannan abin ya taimaka wajen duniya ta ga aiki na sosai da sosai. Muna godiya, muna matuƙar godiya, wanda da ana samun irin wannan suna promoting ɗinmu, suna watsa ayyukan mu, duniya tana karɓar su, da an ci gaba sosai da sosai.
Wannan ai ba komai ba ne.
Muna matuƙar godiya sosai.
Wannan ba komai ba.
Ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya saka da
A babu komai wallahi, wannan ai duk yi wa kai ne. Da abin da yau ka taimaka wani ta wani ɓangaren ka da kaga zaka iya yi, to kanka fa kaiwa.
Sosai.
Haka in ka cutar da wani ma kanka kaiwa.
Sosai.
Saboda haka ko da yaushe kullum abin da ya kamata mu kasance mu zama tsintsiya madaurin ki da dama. We are all from north, kuma ko da ma daga south south kake ko south east ko south west ko ma daga na kake, in dai kana tsakankanin ƙasar mu ta Najeriya, in Allah da in kai wani abu wanda zai amfana da al'umma, to za mu fito mu magana. Kamar yadda in kai ba daidai ba za mu fito mu faɗa cewa kai ba daidai ba, kuma ga gyaran a gyara a wuce gurin. Kuma ba ruwanmu da a matsayin ga ko mukamu da ko a duk daidai daidai ne. Talaka yana daidai, mai kuɗi yana daidai, mai mukami yana daidai, kowa yana iya daidai kuma kowa yana iya yin ba daidai ba. Saboda dukan mu nan ba annaba ba ne mu, ba sahabbai ba ne mu. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da kuka ga muna yi, wanda yake muna yi ne dan Allah, kuma insha Allah rabbi za mu ci gaba da yi akan haka. Kuma wannan abin ya kama wajibi ne ma ya saka a kasance cewa a tare sau so muke mu zo mu gani ma wai shin da gaske ma abubuwan duk da muke gani a media haka din ne. Za the reason why na taso na zo har ofis ɗinsa. Bayan mun je gida mun gaisa da iyayensa, masha Allah mutanen kirki, gaskiya ji daɗi sosai kuma na murna sosai da abin da ya faru. Sannan kuma yau gashi a zahiri kun ga wannan ita ce detector ɗin da aka samar wadda take iya tantance abu mai illatarwa a ƙasa wanda yake fashewa. Ga ta nan, dan yanzu bari ku gana kunna ta already ma za ku, saboda akwai kayayyaki a nan gurin, so za su fara. Kun gani ko?
Sun gashi.
To saboda haka wannan shine abin da yake akwai. To a ƙarshe kuma bayan irin wannan ƙirƙire-ƙirƙiren da ya akwai waɗanda suka fi wannan ma duk an nunnuna mini. So no need ma ba lallai za mu iya gasu a nan gaba, but amma na for now babu time insha Allah rabbi. Sannan baya ga haka na ga Indomie sun bashi award ne, sun kira sun bashi award, ya yaba sosai. Zuwa suka ɗan kira shi haka suka yi abin da ya dace, ya mun bayani, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a ƙarshe kuma mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, mun gode, kuma ko da yaushe ne muna daɗa roƙo da kuma kira. Wannan aikin ku ne, ma'ana idan har ya kasance a ce yau a 'yan jihar ku waɗanda suke ƙarƙashin ku suna ga wata buƙata, shine a fito a gaya muku, wanda kuma in dai kun jin Allah da kuna iyakar bakin ƙoƙarin mu yasa muka daɗa faɗa. Domin me? Kullum burin mu shine yau a ce yau namu ya ci gaba. Namu ya ci gaba, fa lillahi alhamdu. Ko mu ba mu ci gaba ba, wallahi ba komai ba ne. Yau in dai na zama sularwa ne yau ya wuce mataki kaza, ni na ai ni na kai wannan matakin.
Gaskiya ne.
Saboda za a ce ai daga arewa yake, ai dan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abin zai taimaki yan arewa, zai taimaki yan kudu, zai taimaki har yan ko ina ma zai iya taimaka. Matsawar a Najeriya aka taimaka aka kai ga gacin inda ake so.
Gaskiya ne.
So Ubangiji Allah ya jagora, ina ma fatan alkhairi, ina ma fatan alkhairi, ina ma fatan alkhairi.